إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, domin gabatar da sallar Maghrib da ci gaba da karatu. Yau 11 ga watan 4, shekara 1441 hijiriya na manzo Allah sallama, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 12 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, a ranar Lahadi, wanda muke karatun littafin Kitabu Tauhid wallafan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muka fara karantawa satin da ya gabata shine babun mina shirki listi'adatu bi ghairillah. Yace babin da zai yi magana cewa yana daga cikin shirka neman tsari da wani Allah, neman tsari da wani Allah, neman mafaka a wajen wani Allah, neman samun kariya daga wajen wani Allah yana daga cikin anwa'u shirk. Mun karanta cewa dukkan annabawa, wasu magabata na ƙwarai, sun nemi mafaka, kariya a wajen Allah Maɗaukakin sarki da nau'uka na isti'azat daban-daban, wanda manzo Allah sallama shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mafifici a cikin nau'uka na neman tsari, abin da ake isti'aza da shi. Sai ya zamanto a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki muna da waɗansu surori da ake kiransu surori na neman tsari, surori na neman mafaka, wuya a wurin Allah. Wayannan surori, kamar yadda muka karanta, su ne Falaki da Nas. Allah Maɗaukakin sarki ya yi kyautansu, baiwansu ga ita wannan al'umma, domin dukkan abin da mutum zai ji tsoron shi ya nemi tsari daga gare shi ko kariya, so wayannan surori sun riga sun ambaci wannan abu. Kowane abu wanda yake akwai sharri a cikin shi, ana jin tsoron shi, to Suratul Falaq, Suratul Nas sun ƙunshi wayannan ababe. Kamar yadda muka ambaci waɗansu ma'anoni na cikin ayoyi ko kuma wayannan surori ɗin guda biyu. Daga ciki akwai faɗin Allah da yake cewa wa min sharri ma khalaq, bi ma'ana bayan an ce qul a'udhu bi rabbil falaq.
Min sharri ma khalaq, sai wa min sharri ghasiqin idha waqab. Bayan ka nemi tsari daga sharrin dukkan abin da Allah ya halitta, wanda komai da komai yana shiga ciki, ka yi ambato ne wanda yake na umum, ka game komai da komai a dunkule. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki sake ambatan waɗansu ababe kuma a ɗaiɗaiku, kamar min sharri ghasiqin idha waqab, daga sharrin dare idan yayi duhu. Lokacin da dare yayi duhu, ma'abuta sharri suna samun ƙarfi da ƙwari wajen aiwatar da sharrin su daga cikin kowane ɓangarora. Ɓangaren shayatinul jin, aljanu, lokacin da dare sun fi samun ƙarfi, lokacin da dare sun fi zartar da anwa, nau'uka na sharri da suke kukkullawa, musamman akan bani Adam, 'ya'yan Adam. So haka nan hatta a ɓangaren mutane akwai shayatinul ins, shaitanu na mutane, wanda su ma kashi 70% na sharrin da suke kukkullawa sun fi yin shi cikin dare, ko da ana samun kaɗan a cikin yini, amma na dare ya fi sharri. So don haka ya lokacin da ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga sharrin dare, duk yakan faɗa a cikin wayannan anwa na nau'ukan sharri. In ka dubi mafi aksarin wayanda suke kulle-kullen sihirurruka da sauransu, sai ka samu ana kama su cikin dare. Watakila wani ya je makabarta ko wata ta je makabarta za ta binne wani abu, an je mararraban hanya, makwararar ruwa, za a binne wani abu. Duk mafi yawanci sai a bari sai dare ya yi, sai a je a aiwatar da wannan sharri. Haka shi ma ɗan adam yakan shigo maka cikin gida wani lokaci tsakiyar dare, kana bacci, sai kawai ya tsallako katanga ya shigo. Me kake buƙata baka? Ya ce ba komai, kawai yana son ya ɗauki ranka ne, an ba shi aiki ne a kai. Kai masa tayin komai da kake da shi na rayuwa, ya ce baya so, a riga an biya shi abin da ba za ka iya ba shi ba. Kaga wannan yana daga cikin sharri babba, sharri wanda yake mai girma. A daidai lokacin ɗan adam zai samu kansa cikin tashin hankali da wani irin hali wanda bai tsammaci kansa a ciki ba. So wannan suna daga cikin nau'uka na sharri wanda dukkaninsu mutum yana jin tsoronsu. So a wajen wa za ka nemi fakewa da buya daga gare su? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka surorin da za ka dinga karantawa. Sannan yana daga cikin min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi. Haka nan kuma an-naffathat, wanda suke tofi, bi ma'ana as-sawahir, masu sihiri, su ma kana neman tsari daga sharrin su. Yana daga cikin abin da yake fitina al'umma da yawa, mafi yawa yawan nau'uka na masu sihiri cikin al'umma, imma masu ta'amuli da shaitanu, imma masu amfani da waɗansu talasim, suna haɗa waɗansu nau'uka na sharri, suna cutar da mutane da shi. Ka nemi tsari daga wannan sharri nasu. Wa min sharri hasidin idha hasada. Haka kuma sharrin mai hasada, shi ma a lokacin da ya yi hasadan shi, shi ma mun karanta a baya abin da ya shafi al'ain, kambun baka ko guban ido, akwai da yawa yawa wanda hasada shi yake jawo shi. So wannan shi ma yakan tasirantu wajen cutar da al'umma ko kuma mayar da waɗansu baya a cikin rayuwa. So shi ma kana neman tsari daga gare shi. Al'ain ba sai lallai mutumin da yake gani yakan yi shi ba, wani lokaci ko da makaho ne, saboda abin daga zuciya yake tashi, da an siffanta mishi ko da an ce wani ya samu abu kaza ko shikenan, wannan hasadan in ta tashi daga cikin zuciyarsa sai ta cutar da wanda ya nufata da wannan hasada. To sai Allah Maɗaukakin sarki duk ya dunkule wayannan ababen ya ba mu tsari a kansu. Haka kuma cikin suratu Nas shi ma idan ka shiga sura na gaba, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, kana siffanta Allah da waɗansu siffofi wanda shi kaɗai ya siffanta da su, kuma wanda ya siffanta da wayannan siffofin kaɗai zai iya ba da kariya. Zamantowan shi rabbun nas, ubangijin mutane, zamantowansa malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, shine abin bautan mutane. Sai ka roke sa min sharril waswasil khannas, sharrin wanda yake sanya waswasi, yukhannis, sannan kuma yakan janye ya ɓuya lokacin da aka ambaci Allah, sai shaidan ya janye, yukhannis, sai ya barka. Lokacin da ka bari sai ya sake dawowa. Yuwaswisu fi sudurin nas, ya sanya ma waswasi cikin zuciya, ya hallakar da ɗan adam da wannan waswasi ɗin, saboda ita zuciya tana iya fahimtar maganganu na waswasatu shayatin, waswasi na shaidan.
Zuciya tana fahimta kamar yadda kunne yake jin maganan mutane yan uwan shi. Lokacin da aka yi magana aka ma bayani sai ka gamsu da bayani. To haka su kuma shaidanu suke waswasi a cikin zuciyoyi su gamsar da zuciya, wata ka same ta an batar da ita, wata an dora ta kan wata fitina ko kuma abin da zai halakar da duniyarta da lahiranta. So duk sai ka haɗa ka nemi tsarin Allah daga wayannan nau'uka na sharri min aljinnati wan nas, na aljanu da mutane. So wannan yana daga cikin mafi girman abin da bawa zai nemi tsarin Allah da shi. Saboda da ƙauna irin ta manzo Allah sallama ga al'umman shi, sai ya ba mu waɗansu lokuta da waɗansu adadi da za mu dinga karanta waɗannan surori da suke ƙunshe da fa'idodi manya-manya da suke ba ɗan adam kariya akan duk abin da yake jin tsoro. Annabi sallama ya sunnanta wa al'umman shi karanta kul huwa, falaki, nasi bayan kowace sallah ta farilla, ko bayan kowace sallah ta farilla kai kul huwa, kai falaki, kai nas. Musamman sallan asubahi za ka yi kafa uku, kul huwa kafa uku, falak, nas kafa uku uku. Haka sallan magrib shi ma za ka yi kafa uku uku. Sauran salloli kuma sai ka yi kafa da ɗaya. Wannan manzo Allah ya sunnanta wa al'ummansa. A wani wuri kuma ya faɗi cewa karanta kul huwa, falaki, nas din idan ka yi da safe yakan baka kariya har ka yi yammaci. Haka in ka yi da yammaci yakan baka kariya har ka wayi gari. So kaga mutumin da ya lizimci wannan sunnan baya daina ta, kullum da safe sai yayi bayan asuba, kullum bayan magrib sai yayi, kullum yana cikin wannan kariya ta Allah madaukakin sarki. Gashi Annabi sallallahu ya sake sunnanta muna lokacin da mutum ya koma shimfiɗan shi zai ya kwanta zai yi bacci, shi ma zai karanta kul huwa, falaki, nasi kafa uku. Annabi sallama yakan daga hannayen shi ya karanta wayannan surorin a cikin hannayen shi ya tofa, sannan ya shafa a jikin shi gaba ɗaya, inda har inda akwai tufafi ka shafa akan tufafi a jikinka kafa uku uku. Yana daga cikin abin da shi ma sallama ya koyar da mu. In ma ka karanta su a dunkule, kul huwa, falaki, nasi, ka tofa ka shafa, kul huwa, falaki, nas, ka tofa ka shafa har su uku, ko kuma ka karanta kul huwa kafa uku, falaki kafa uku, nas kafa uku, sai ka tofa sau ɗaya ka shafa a jikinka. Kowanne kai daga ciki ya wadatar. So wannan yana daga cikin babban abin da yake ba da kariya. So sannan dukkan wayannan nau'uka na tsari in muka bibiye su za mu samu ana neman su ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa mai wannan littafi Sheikh Abdul Wahhab da yake tafsirin wayannan surori Falaki da Nas, sai yake cewa shi isti'aza, ta'awudi kenan, neman tsari, yana dunkule ne da ababe guda uku: almusta'adhu bihi, almusta'adhu min, sannan kuma al-isti'aza. Yace na farko almusta'adhu bihi, shi wanda za a nemi tsarin a wurin shi, wanda shi ake son ya ba da kariya din, ya ba da tsarin, wanda shine Allah, shine Allah Maɗaukakin sarki. A wurinsa ake neman wannan kariya din. So na farko ka san wannan. Dukkan wata isti'aza, neman tsarin da za ka yi, in bata koma zuwa ga Allah ba, to ba za ka samu kariyan ba, saboda ka nemi kariya a wajen wanda shi ma sai an kare shi, baya iya kare kanshi, ballantana ya kare wani. Kamar yadda Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, mai nema da wanda ake nema a wurin shi, Allah ya ce duk sun gajiya, dukkan su masu rauni ne, ba wanda zai iya kare kanshi. So don haka ka san isti'aza kowace iri ce ta zama tana komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, shine al-musta'adhu bihi. Sai kuma al-musta'adhu min, abin da ake neman tsarin daga gare shi, bi ma'ana shi wannan abin da kake jin tsoron sharrin shi, kake neman tsari daga wannan sharri din. So shi ma dole ka san me da me ya kamata a nemi tsari daga gare su, me da me kuma wanda ba a neman tsari daga wayannan abubuwa din. So daga cikin almusta'adhu min, ababen da ake neman tsari a cikinsu, akwai nau'ukan halittu guda biyu. Akwai ɓangaren mutane, akwai kuma ɓangare na shayatinul jin. Cikin ta'amulin ɗan adam na rayuwa akwai waɗansu ababe da za su biyo baya. So wayannan suna daga cikin manya-manyan ɓangarora guda biyu. Alkur'ani mai girma sai ya gaya mana kowanne Yadda za ka yi ka nemi tsari ko kuma ka faku daga sharrinsa. Ɗan adam ga yadda za ka nemi tsari daga sharrinsa, haka kuma aljanu ga yadda za ka nemi tsari daga sharrinsu. Dangane da ɗan adam, Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan sa dangane da waɗansu ayoyi kamar haka, yake cewa khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Aya na farko. Aya na biyu yake cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai yake cewa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Allah madaukakin sarki a ɗayan wurin yake cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. So wannan ayoyi dukkansu suna magana dangane da neman tsari akan sharrin ɗan adam. Abinda ko makami da za ka yi amfani da shi kan ɗan adam wajen neman tsari daga sharrinsa shine afuwa, yafiya, haƙuri, kawar da kai daga abinda yake ƙoƙarin yi. So wannan yana daga cikin abin da ake neman tsari da shi. Shine Allah ya ce khudil afwa, ka riƙi yafiya, ka riƙi yin yafiya, ka dinga yin yafiya. Wa amuru bil urfi, kai umarni da kyakkyawa, wa a'ridu anil jahilin, ka kawar da kanka daga masu wauta. Aljahilin ana nufin masu aikin wauta. Ko da mutum yana da karatu, wani lokaci sai ya yi aiki na wauta, ya shiga ƙarƙashin wa a'ridu anil jahilin, ka kawar da kanka daga masu aiki na wauta. Sannan Allah madaukakin sarki ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Wanda yake nufatanka da sharri, kar ka nuface shi da sharri, kada kai ma sharri ya zama shine ramuwan. Allah ya ce kai masa alhasana, shi kuma ka tunkuɗe sharrinsa da kyakkyawa, ka kyautata mishi. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, in ka ɗauki wannan shine ɗabi'arka kana yin haka, Allah ya ce to za a wayi gari wanda tsakaninka da shi ba wani abu sai adawa, ƙiyayya. Ka annahu waliyun hamim, sai ya dawo kamar shine waliyi, majibincin al'amarinka, masoyinka, masoyin ma hamim. Hamim shine wanda idan abun farin ciki ya same ka zaka ga yafi kowa farin ciki, yana gaba gaba. In sharri ya same ka zai shiga damuwa, shine hamim. So Allah ya ce wanda da yake kinka yake adawa da kai, amma in kana afuwa kan halayensa, kai kana kyautata mishi, so za a wayi gari ya zamanto masoyi gare ka. So kenan dan adam ana jawo shi da wannan kyautatawa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha ko wa bughdi man asaa ilaiha. An halicci zuciyoyi akan son mai kyautata musu da kuma kin wanda yake muzanta musu. Ko da kuwa ita zuciyar ba ta gari ba ce, amma ita tana son a mata aikin alkhairi, tana son wannan ɗabi'a ne na halittar Allah, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha. Tsarin halitta ne da Allah ya halicci mutane akai. Kowa yana son a basa abu mai kyau, kowa ya san abu mai kyau, ya san adalci, sai dai shi ya ƙi. Hatta mugayen mutane, barayi yanzu a cikinsu da za su yi sata ko su yi fashi, in sun je rabon dukiyan kowansu yana son a raba daidai, ba sa son wani ya kware su, ko da wani zai cuce su za su yi kukan haka. Saboda me sa? Suna son adalci. Allah ya halicci ɗan adam yana son a yi adalci, sai dai ko ya gaza yi. So shine sai Allah yake cewa wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, sai dai ba wanda zai iya samun irin wannan aikin ya zama yana tunkuɗe kyakkyawa da mummuna da kyakkyawa, ya zama yana afuwa, yana yafiya, yana kau da kai. Sai Allah ya ce illa alladhina sabaru, sai masu haƙuri, sai wanda aka masa kyautan haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah ya ce kai ba kowa zai iya samun hakan ba sai ma abucin rabo mai girma, dhu hazzin azim. Wannan sai nuna shi Ubangiji yana son wannan ɗabi'a ɗin kenan. Su haka a aya na gaba ce idfa billati hi ahsanu sayyi'a, shi ma ya ce ka tunkuɗe, bi ma'ana ka ture mummunan aikin da wani ya maka da kyakkyawa. Sai Allah ya ce nahanu a'lamu bima yasifun. So wannan ayoyi dukkanin su in muka bibiye su, abinda suke nuna muna shine dan adam ya zamanto mai haƙuri, mai kawar da kai. So da wannan zai iya kuɓuta ko kuma ya samu kariya daga wurin Allah Maɗaukakin sarki daga ma'abuta sharri, sai su dawo suna son shi. Wani ya zo garin Madina, sai ya wuce garken dabbobi tumakai a tsakanin wasu duwatsu guda biyu. Sai ya tambaya, sai aka ce mishi na manzo Allah ne. Sai zo ya tambaya na sallama, ya ce ba shi mana. Sai manzo Allah ya ce je ka ɗauka. Kaman wasa sai ya ga ya je ya ɗauka kuma ya tafi da su. Sai koma garin sai yana cewa ku je wajen wanda yake kyautan da baya tsoron talauci, shine Muhammad dan Abdullahi. So wata ran sai yake ba da labari, ya ce da ya waye gari a duniya ba wanda yake jini kamar manzon Allah. Ya ce amma daga nan kuma yana so annabi. Ya ce yanzu kuma ba wai don dukiyan ba ma, ba wanda yake so a duniya kamar manzon Allah sallama. Shi ma zai iya ba da komai na rayuwar shi akan Annabi sallama. To kenan me ya ja wannan tunkuɗe kyakkyawa da mummuna? Shine Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Hijr kuma yake cewa fasfahi safhal jamil, fasfahi safhal jamil, ka kawar da kai dangane da bi ma'ana ayyuka na wauta, kawarwa wanda yake kyakkyawa. Shine bayan ka yafe, bayan an yi ka yafe, asafhul jamil shine kuma ka manta da abun, kar ka dinga tuna shi ko da kai kadai ne. Kar ka je ka zauna kai ta tuna wane ya mi abu kaza, kana lissafi kana kirgawa. A'a, wannan baka yi yafiya kyakkyawa ba. Yafiya kyakkyawa ka yafe kuma ba ka sake yadda ka tuna abun ba, ka mantar da kanka shi wannan abun din. Cikin suratul Nur Allah yake cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce wal ya'fu, ku yi yafiya, wal yasfahu, ku kawar da kai, ku manta da abin da aka muku ba daidai ba. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna, shin ku ba kwa so ne an yaghfira Allahu lakum, Allah ya gafarta muku, ba kwa so Allah ya yafe muku ne? A cikin Ali Imran Allah madaukakin sarki yake cewa wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce wal afina anin nasi, masu yafe wa mutane. Sai ce lallai Allah yana son masu kyautatawa. Haka suratu Shura Allah yake cewa wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Allah ya ce wala man sabara wa ghafara, wanda yayi haƙuri, wa ghafara, yayi gafara, ya yafe kenan. Allah ya ce lalle wannan lamin azmi al-umur, yana daga cikin manya-manya al'amura. Haka nan a cikin suratun Nahl Allah yake cewa wala in sabara, wanda ya haƙuri, ko la in sabartum lahuwa khairul lisabirin, wala in sabartum, da za ku yi haƙuri, fa huwa khairun lisabirin. Allah ya ce to da shine zai zamanto alkhairi, mafi alkhairi ga wayanda suke masu haƙuri. So dukkan wayannan ayoyi suna muna magana yadda za ka mu'amalanci mutane, yadda za ka mu'amalanci shi ɗan adam. Haka Allah Maɗaukakin sarki halittansa, in kana kyautata mishi, kana mantawa da bi ma'ana abin da ya yi maka wanda yake ba daidai ba, kana afuwa a kai. So Allah Maɗaukakin sarki yana son wannan, sannan kuma wannan yana tunkuɗe sharrinsu. Lokacin da Abu Talib ya rasu, sai garin Makka yawa manzo Allah sallama zafi, yawa manzo, saboda shi yake bashi kariya. Garin sai Annabi sallama zafi sosai. Manzo Allah sallama sai ya tafi zuwa Ta'ifa, ya je shi domin ya nemi mafaka a wurin ya samu ya isar da saƙon Allah. Lokacin da ya je sai mutanen Ta'ifa suka wulakantar da manzo Allah sallama, suka yi masa raddi wanda yake mummunan raddi. Annabi sallama yake cewa ya fita a cikin fushi, ya sunkuyar da kanshi a ƙasa, yana ta tafiya, bai san inda yake tafiya ba. Ya ce shi da bai tashi samun kansa ba sai da ya zo ƙarnul manazil, shi ne miƙatin mutanen Najd. Ya ce sai da ya iso wannan wuri, ya ce sai ga wani gajimare ya masa inuwa ya lulluɓe shi. Manzo Allah ya ce lokacin da na ɗaga kaina sai ga mala'ika Jibril a cikin wannan gajimaren. Sai ya kira ni da cewa ya Muhammad, ya ce Allah ya aiko ni tare da mala'ikan duwatsu. Manzo Allah ya ce sai mala'ikan duwatsu ya yi sallama a gare ni, ya ce Allah ya aiko ni ne cewa ka faɗi me kake so a yi da mutanen Ta'ifa, ka zaɓi me kake so a musu. Ya ce ni ne mala'ikan duwatsu, in ka so wayannan manyan duwatsun da ke ɓangarorin garin a ɗauka a kife su, a kisfe garin da su gabaki ɗaya, shikenan.
Yake tambayan manzo Allah sallama akan haka. Annabi sallama sai ba shi amsa da cewa bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wala yushriku bihi shay'a. Manzo Allah ya ce abin da kawai nake fata shine Allah ya fitar daga cikin tsatson zuri'ar wayannan mutane din na Ta'ifa wayanda za su zo suna bautata wa Allah shi kadai, ba za su yi wa Allah tarayya da komai ba. Hadith Imam al-Bukhari da Muslim. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce da manzonsa ban mu aiko ka ba face saboda rahama, tausayi ga duniya. Duniya al'alamin, halittu ga baki ɗaya. Aiko manzo Allah sallama rahama ce ta Allah a gare su, tausayi ne na Allah a gare su. So wannan yana nuna muna ashe duk yadda kake jin cewa kai wani ne, sanan sallama ga irin haƙurin da yake baka kai gare shi ba, so lallai ka ɗauki mataki na haƙuri. Mafi yawa yawancin lokuta in ka ji kana ƙoƙarin sai ka rama sharri da sharri ko kuma kana yunƙurin ba za ka yi afuwa ba, to shaiɗan ne yake zuga ɗan adam, yake zuga shi. Na farko yana sanya maka girman kai, saboda kana jin cewa kai ɗin ka kai wane ne zai yi min abu kaza, kana ƙasƙantar da shi, kai kuma kana ɗaukaka kanka. So kuma gashi yana daga cikin laifuffuka manya-manya wanda Allah ya alkawarin mai su sai ya sanya shi a cikin wuta, akwai girman kai daga ciki. So shaidan sai ya tunzura ka zuwa ga wannan girman kai. Amma a daidai lokacin da kake jin tawadu cewa kai ba komai ba ne, kai ma kana neman komai ne a wurin Allah, baka iya makanka komai a cikin rayuwa sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ko ya yassare maka, so zaka samu daman yin afuwa. Bi ma'ana kenan shaidan bai samu daman tunzura zuciyarka ba. So wannan yana daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallama. Anas dan Malik cikin hadithin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito yake cewa wata rana ya yi tafiya tare da manzo Allah sallama, ya ce annabi ya sanya wani rida kamar rawani ko mayafi da suke sawa na Najrani wanda yake mai kauri, yana da geza mai kauri. Yace suna tafiya da manzo Allah sallama sai wani mutumin ƙauye a Arabi sai ya zo a guje. Yana zuwa sai kama wannan rawanin da manzo Allah sallama ya sa, ya ja ya fisgi rawanin da ƙarfi, yana cewa ya Muhammad murli min malillahi alladhi indak, ya Muhammad ka sa a bani dukiyan Allah da ke wurinka, ka sa a bani dukiyan Allah da ke wurinka. Yace la tahmilli min malika wala min mali abika. Yace ban tambaye ka ka ban dukiyanka ko na babanka ba, dukiyan Allah da yake wurinka. Anas ya ce lokacin da na juya sai na ga jan rawanin nan da ya har ya tsaga nan na manzo Allah sallama ya yi athar a wurin. Yace amma manzo Allah sallama lokacin da ya juyo ya kalle shi sai ya yi dariya, sai ya ce ai mishi kyauta, a bashi abin da yake nema, ai mishi kyauta. So wannan yana daga ciki Anas sallama tawadu kenan. Kai a matsayinka nawa da zaka ji cewa ba za ka yi afuwa ba ko kuma ba za ka yi yafiya ba kan dukkan abin da aka yi maka ba daidai ba. So don haka wannan yana daga cikin abubuwan da isti'aza yake tasiri akan sharri na ɗan adam idan kana haƙuri, kana afuwa, kana yafiya, so kuma kana neman kariyan Allah, to Allah Maɗaukakin sarki shi kuma zai zame maka garkuwa akan dukkan wani sharri da zai fito daga ɓangare na ɗan adam. Akwai ɓangaren sharri wanda shi kuma yake tasowa daga gefen shaitanu. Shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu waɗansu ayoyi waɗanda za ka nemi kariya ko kuma tsarin Allah a kansu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, wani fisga in ya same ka daga shaitan, fasta'iz billahi, to nemi kariya wurin Allah, kai isti'aza, nemi tsarin Allah. Shi shaitan ba a cewa ka kyautata mishi, dama ba ka ganin shi, ko ka gan shi kuma kyautatawa shi ba zai sanya shi ya janye ba. Malamai suka ce a cikin mutane ɗan adam ne wani lokaci yake kama da ɗan adam mai hasada, to shi sharrin shi yakan yi kama da sharrin shaitanu a wani waje, shaitanun aljanu.
Sharrin sai kan yi kama da shi, saboda shi shaitanin aljani shi kawai manufan shi shine ka hallaka ranar tashi alkiyama. So don haka kyautatawa yana ƙara bashi dama ne. Bi ma'ana duk lokacin da kake wa aljani ta'a, in ya zo ya ce a ba za ka samu lafiya ba, ai sai an yanka bakin akuya, to an yanka a lokacin ne kuma za ka ƙara shiga cikin rashin lafiya, saboda yanzu ya fara samun abin da yake so daga wurinka, ai ba zai daina ba, kuma an ci gaba kenan. Gobe kuma zai dawo ya faɗi wani abun daban, zai dawo ya faɗi mai target nashi, ka mutu kana yi, in baka mutu kana yi ba bai da wani riba akan abun. So don haka shine kaɗai abin da yake manufan shi. So suka ce mai hasada cikin mutane, shi yasa yake gargaɗi akan ita hasada, wani lokaci yana kama da sharri na shayatinul jin, shaytanu aljanu. Saboda shi mai hasada lokaci in kai mishi alkhairi sai hasadan ta karu, sai ce wane fa ya samu kenan, yana cikin wadata ko, sai ya ƙara jin kuma damuwa a cikin zuciyarsa. Suka ce to shine yake kama da shi yasa sai Allah ya ce wa min sharri hasidin, a can da aka jero neman tsari daga nau'uka na sharrin masu sihiri da waye da shayatin, sai aka sanya mai hasada a tsakiyansu, shi ma yana cikinsu. So don haka shaitanu Allah ya gaya muna muna samun kariya daga gare su da isti'aza. Isti'aza, fasta'iz billah innahu samiun alim. Haka wani waje Allah madaukakin sarki ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. So dukkan in ka bi ayoyin Alqur'ani da suke magana akan samun kariya daga sharrin shayatin aljin, shaitanun aljanu, to neman tsari ne, isti'aza, isti'aza. So yanzu mun samu almusta'adhu bihi, waye ake neman tsari a wurin shi? Allah. Mun samu almusta'adhu min, wanda zaka nemi tsarin shi kuma daga wanda zaka nemi tsarin daga sharrinsa, akwai mutane, akwai aljanu. So amma mutumin da mutum wanda yake kake tare da shi musulmi, ba za ka ce wane ina neman tsarin Allah da kai ba. A shari'a kuma ya hana wannan. A'udhu billahi minka, ha, ba a yin wannan. Sai dai ka yi am, kamar yadda muka yi magana a kan la'anta a baya ko ya halatta ka ce masu shan giya Allah ya tsine musu, amma in ka ga wani ya sha giya bai halatta ka ce wane Allah ya tsine maka ba. In Allah ya kaddara zai shirya, zai shirya. Masu kaza laifi kaza, wani babban laifi daga cikin kaba'irai ana tsine musu am a cikin umum. In kai tsinuwan Allah Maɗaukakin sarki zai kai ta kan wanda ba za su shiryu ba a cikinsu. Amma in ka dubi mutum ɗaya kai sai ta shafe shi. So haka nan al-isti'az, ba ka ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka, sai dai masu sharri kaza ina neman Allah ya tsare ni daga sharrinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ni daga sharrinsu. Hadithin Imam Bukhari wanda aka karɓo daga Aisha take cewa akwai wata mata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ana kiranta Ibnatal Jawni, Ibnatal Jawn. Lokacin da aka kawo ta, manzo Allah sallallahu alaihi ya nemi ya sa hannu a goshinta domin yayi addu'a, sai ta ce a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka. Manzo Allah ya ce laqad utti bi azimin, ya ce lallai kin nemi tsari da babban abu, ko kuma laqad utti bi ma'adin, annabi ya ce lallai kin nemi tsari da abin da ake neman tsari da shi. So daman kuma manzo Allah yana ga wa sahabbansa dukkan wanda ya roƙe ku don Allah, annabi ya ce ku bashi. Wanda ya nemi tsari daga gare ku don Allah, ya ce ku tsare shi. In wani ya ce don Allah ka bari, to ka bari. Manzo Allah ya ce ka bari. Don Allah ba na so, to kada ka yi abu, sai dai in abin na shari'a ne ta yadda da shi, ko kuma akwai cutarwa a gare ka. Amma na in abin da za ka iya bari ne, bari. In ya ce don Allah ya abu kaza, ya roƙe ka, man sa'alakum lillah fa'atuhu, ya roƙe ka don Allah, to in kana da hali bashi, in kana da dama yi mishi wannan abin da yake so. Manzo Allah ya koyar da sahabban sa haka. Dukkan abin da Annabi sallama ya koyar a wajen aiki babu wanda yake kai shi, babu wanda yake kai manzo Allah. Shine bi ma'ana duk koyarwar manzo Allah so shine a gaba gaba wajen aiki, ba wanda yake kai san aiki da wannan. So haka lokacin da ta ce a'udhu billahi minka, manzo Allah ya ce laqad utti bi azimin ko bi ma'adin, sai ke cewa ilhaqi bi ahliki, ya ce ki koma ki je ki samu iyalanki, ma'ana ki koma gidanku. Ta koma gidansu, manzo Allah ya tada Anas dan Malik da tufafi Ya duka ya ce ka kai mata kyauta kuma an sauwaƙe mata. So kaga shi kenan ba za ka ce kana neman tsari daga wane ba. Malamai sun ta maganganu a kai da yawa, me yasa ta ce a'udhu billahi minka? Akwai babu wani dalili wanda nasu ya nuna. Wasu suna ganin ma a'a, wasu matan manzo Allah sallama din ne suka mata wayo, kamin yazo sun ce in yazo ki ce a'udhu billahi minka, saboda sun sa Annabi sallama yana cewa in an nemi tsarin Allah a tsare. So kishi na mata sai suka mata dubara, suka ce in yazo kawai ki ce a'udhu billahi minka. So wallahu alam, amma babu nasiya kai. So al-mahallu shahid anan shine kada ka ce kana neman tsarin Allah daga wane, babu kyau, shari'a bai da shi ba, sai dai ababen da suke wayanda suke na sharri. So abu na gaba kuma shine shi al-isti'aza din, shine abu na uku wanda ake neman tsari daga gare shi, wanda ake neman tsari akan sharrinsa, sai kuma ita isti'aza din. Akwai sigogi na isti'aza wayanda suke daban-daban, bi ma'ana yadda ake neman tsari, shari'a ya zo mana da sigogin daban-daban. So wayannan su ne abubuwa guda uku da shi Sheikh Abdul Wahhab yake magana cikin tafsirin wayannan surori guda biyu na Falaki da Nasi, yace ka kula da su, duk neman tsarin ka ya zama zai koma zuwa ga Allah. Abinda kake neman tsari din a kansa ya zama tabbas abu ne wanda yake da sharri, kuma kar ka ayyana wani ka ce kana neman tsari daga sharrin ka wane, so ba a yin wannan. Sannan abu na uku shine kalmomin da za ka yi amfani da su. Ya ce wa ƙaunullahi ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Allah ce wa annahu, yadda al'amarin yake, kana rijalun minal insi, akwai wasu mazaje cikin mutane, ya'udhuna bi rijalin minal jinni, sai suna neman tsari da waɗansu mazajen cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, sai suka ƙara musu ɗagawa da ƙetare iyaka, da ƙetare iyaka. Abdullahi Abbas yake cewa ya kasance da aljanu suna tsoron mutane, aljan yana tsoron mutum. Babu cikin halittun Allah ɗan adam yana daga cikin wanda aka karrama, aka fifita shi. Walaqad karramna bani adam, Allah fifita ɗan adam, ya ɗaukaka shi akan waɗansu halittu daban-daban. So shaitanu ko aljanu suna da waɗansu baiwa da Allah ya musu, amma baiwansu bai taka kara akan na ɗan adam ya karya ba. Shi yasa babu wani annabi da aka turo a cikinsu, duk abin da suke koya na shari'a a wajen mutane ne, ba su da wani ilimin da su baka, sai dai mutane ne daga bayan su suka rudu da su, sai ya ce abu kaza magani ne, ina ya je karatu? A wajen mutane suke samun ilimi, a ina ya je ya yi karatu? Na'am. So amma mutane sai suka rudu da su, saboda me yasa? Watakila saboda qata'ul musafatil ba'ida fi muddatin wajiza, Allah ya ba su sauri ne kawai, yanzu nan zai je wani waje. Da kissar Annabi Sulaiman mun sha karantawa, lokacin da ya nemi wa zai zo mishi da gadon sarauniyar Saba, ko ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, wa zai zo min da gadonta bayan ta yi kusa ta shigo garin shi tafiyan watanni. Allah ya ce qala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sai wani ifrit cikin aljanu ya ce zan zo ma da shi kamin ka tashi daga majalisan ka, yana dan zama ya huta a majalisin, sai ce kamin ka gama zaman nan ka tashi ka shiga gadon ya iso. Inni alaihi laqawiyyun amin, yace ni laqawiyyun mai tsananin ƙarfi ne, aminun amintacce ne. Sai Allah ya ce wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran inda, sai wani wanda aka bashi ilimin littafi alkitab, suka ce shine Annabi Sulaiman, saboda alkitab at-taura, Annabi Sulaiman shine wanda Allah ya bashi wannan ilimi a lokacin. Sai shi kuma Annabi Sulaiman ya ce da wannan ifrit na aljanu, tunda ya ce zai zo masa da shi kamin ya tashi daga majalisinsa, to amma sai ya ƙara wasu kalmomi guda biyu, inni alaihi laqawiyyun amin, ni mai ƙarfi ne amintacce ne. Annabi Sulaiman bai ji daɗin kalman ba, maimakon ya ce falalan Allah ne, sai ya ce a ƙarfinsa ne da amincin shi zai amfani da shi. Sai Annabi Sulaiman ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, ni kuma zan zo ma da gadon kamin ka kyafta ido. Allah ce falamma ra'ahu mustaqiran inda, kawai sai ifrit ya ga gadon Bilkisa a gaban shi. Sai Annabi Sulaiman ya ce da shi hada min fadli rabbi, wannan falalan Ubangiji na ne, liyabluwani, yayi don ya jaraba ni, a ashkuru am akfur, zan gode wa Allah ko in kafirce mishi. To me ya amfani da shi? Addu'a. Kamin Aljani shi ya ce sai an yi zaman majalisa har an tashi, to ga addu'a kuma ta iso daga don kamin kyafta ido, to me za ka je nema a wajen shi? Kenan Allah ya fifita ka, abinda zai iya din za ka iya yin wanda ya fi wannan. Da me za ka yi shine ka riƙe addu'o'i wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayar. So Abdullahi Abbas ya ce da aljanu suna tsoron mutane, sun san Allah fifita mutum a kansu. Ya ce sai aka samu wasu cikin mutane in suka yi tafiya suka yada zango a wani wadi, sai su dinga neman tsari da sarakunan aljanun wadin, suna cewa ina neman tsari da sarkin aljanun nan ya kare ni daga sharrin aljanunsa, daga sharrin ƙanana. Idan ya ji shi kuma sai ya ce to ashe mutane ma suna neman tsari da mu, sai ba su, sai hana sauran aljanu cutar da su. Amma su kuma fazaduhum rahaqa, Allah ya ce sai ya ƙara wa aljanun ɗagawa, ƙetare iyakokin Allah. Shine ya ce wa annahu kana rijalun, wasu mazaje ne minal insi cikin mutane, ya'udhuna bi rijalin minal jinni, suke neman tsari daga waɗansu sarakuna kenan cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, sai su ƙara musu ƙagawa. Wasu malaman tafsiri kuma suka fassara fazaduhum rahaqa, suka ce su aljanun da aka nemi tsari da su, su kuma sai su ƙara wa bani adama ɗin halaka da bata. Shine sai su biyo kuma suna shafan ku da farfadiya, saboda za ku koma wurinsu, saboda za ku koma wurinsu, sun san a wurinsu kuke neman tsari, kuna yarda da maganinsu, sai su shafi wani da hauka, sai su abu kaza, sai suka ƙara wa mutanen bata, ya zamanto mutanen suna ta'amuli da su. So shine faɗin Allah fazaduhum rahaqa. Yace wa an Khawlata binti Hakim radiyallahu anha, an karɓo daga Khawla yar Hakim, sahabiya cikin sabon manzala sallama. Wata rana ta zo majalisar manzala sallama, take cewa annabi ta bashi kanta in yana son ta ya aure ta. Manzala sallama ya kalle ta, ya sun koyar da kai, bai ce komai bai shiru. Sai wani sahabi ya tashi yake cewa manzo Allah, in baka buƙata ni ina son ta, ka aurar min. Wasu malamai suka ce saboda sahabbai da suke gaggawan su kuɓutar da manzo Allah, ta kila ya fahimci annabi bai da buƙata kuma akwai nauyi ko, to sai maza maza ya samu mafita, shi kuma ya ce in baka so ni ina buƙata, ko kuma in baka da buƙata manzo Allah ina buƙata aura min. Manzo Allah yake cewa to a kawo sadaki. Ya ce ai ban da komai sai mayafi, izar ko rida babu. Izar shine wanda ake daura daga ƙasa, rida wanda ake yafawa a sama, to ko na saman babu. Manzo Allah ya ce ka je ka samu zobe ko na bagin ƙarfe. Ya je dace zoben ma babu, duka daga shi har cikin yan uwan shi har dangin shi ba wanda yake da abun da zai taimaka masa da shi. Aka tambaye shi yana da wani abu na alqur'ani, ya ce eh. Manzo Allah ya ce je ka koyar da ita sura kaza da kaza, shikenan. So ita ne wanda sadakinta alqur'ani, ta fi kowace mace sadaki kenan ko daraja, littafin Allah. Ita ce Khawla binti Hakim, ta ce qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce na ji manzon Allah ya kulu yana cewa man nazala manzilan, annabi ya ce duk wanda ya sauka wani masauki, faqala sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, sai karanta wannan addu'a. Manzo Allah ya ce lam yadurruhu shay'un, ba abun da ya isa cutar da shi, hatta yarhala min manzilihi dhalik, har ya bar wannan masaukin. Ba wani abun da zai iya cutar da shi har ya bar wannan masaukin. Hadisi Imamu Muslim. Wanda ya sauka a masauki, tafiya kai ka kama masauki, ya da zango kai, ko ina ka sauka a masauki, kawai sai manzo Allah ya ba da addu'a a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ga addu'an gajere, gashi kuma ya tattaro komai da komai a cikinsa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ba sa jawami'ul kalim, ba wasu kalmomin da za su iya wakiltar na manzo Allah. Shi yasa in annabi ya koyar da addu'a, malamai suka ce da zaka je ka samu wasu larabcin wanda ma'anan su ɗaya da wannan sai ka yi amman ba da na manzo Allah ba, so za a samu rashin cikan kamala kamar da ka yi amfani da lafuzan da suka fito daga bakin da yake mafi tsarki, saboda shi an ba sa iya tattara dukkan wani alkhairi kuma a cikin kalmomi kaɗan, cikin kalmomi kaɗan. Ya ce in ka faɗi haka shi kenan, babu abin da zai cutar da kai. Manzo Allah sallama duk addu'o'insa sauƙaƙa, ko baya ba da masu wahalarwa, ko sai ga mafi yawa zaka iya, ko kuma lokaci ka same su kala kala, ga kalan wannan, in ka gagara wancan sai kaga ka iya wannan, in ka gagara wancan sai kaga ka iya wannan. So wannan shine a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ya zo a cikin zikirora na safiya da zikirora na yammaci, ko za a karanta shi kafa uku a ciki.
Sannan ya zo cikin wani hadisi, manzon Allah yana karantawa jikokinsa Alhassan da Husaini: "U'idhukuma bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Na'am. So kenan yana da kyau mutum shi ma zai roƙa ma yaransa tsari da wayannan kalmomi. Kuma manzo Allah ya ga mana cewa Annabi Ibrahim shi ma yana wa ɗansa Ishaq da Isma'il, yana yi musu addu'a da wayannan kalmomi ko kuma da waɗansu kalmomi waɗanda suke masu kama da su. So wannan shine abin da hadithin ya kunsa. A cikinsa akwai neman tsari ga Allah Maɗaukakin sarki daga sharrin abin da ya halitta. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan su. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. In akwai wanda yake da.